Likitan Unity shiri ne da muke tattauna batutuwan da suka shafi kiwon lafiya, inda muke gayyato muku ƙwararrun likitoci tare da masu faɗa a jihar kan kiwon lafiya domin wayar da kan jama'a akan abin da ya shafi kiwon lafiya.
Ciwon hanta nau'in B.
Siga da maiƙo a cikin kayan abinci.
Mu sani lafiya jari ce, sannan ita ce ginshiki kuma tubalin kowace ingantacciyar al'umma.
Bare ya kawo ma tarnaki a harkar lafiya.
Har wa yau matakin farko na kula da lafiya shine samun sahihi, ingantacce kuma nagartaccen bayani akan abin da ya shafi kiwon lafiyan. Ku kasance tare da ni Jamil Abdullahi Maza da shirin Likitan Unity, wanda zai ringa zuwa muku duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana. Ku kasance da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Sai muna da lafiya za mu yi walwala duniya.
Unity TV.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin namu mai taken Duniyar Wasanni. A wannan gidan talabijin na Unity TV wanda yake nan birnin Jos, tsakiyar Najeriya. Mai kallo, wannan shirin zai dinga zuwa maka a wannan tashar domin baka cikakken rahoto game da abubuwan da ya shafi wasanni, musamman kama daga ƙwallon dawakai, ƙwallon gora, ƙwallon kwando, kama da tsere da kuma uwa uba ƙwallon ƙafa. Duka a wannan tashar tare da ni a Tahir Babayo Abubakar, wanda yau za mu yi duba da abubuwa daban-daban a cikin wannan shirin, wanda kuma in baka gusa a gaban talabijin ɗinka ba, wannan shirin zai baka rahoto dangane da gasar ƙwallon ƙafa da ake fafatawa ta cin kofin NPFL a nan cikin gida Najeriya. Wanda kuma muka nutsa gasar nan ta aji na biyu ta NNL, wato gasar ƙwararrun ƙungiyoyi ta aji na biyu kenan ta kudanci da arewacin Najeriya. Ita ma fa an raba jaddawalinta, wanda ake sa ran za a fara fafatawa a ranar 30 ga watan Janairun wannan shekara ta 2021. Muna da rahoto da ya shafi nahiyar Turai, domin kasancewa fa a yanzu ana nan ana fafata gasar La Liga Premier, wanda kuma a wannan makon mun samu cikakken rahoton, kuma kowa ya gane wa idanunsa na cewa fa zakakurin dan wasan ƙwallon kafan nan na duniya Lionel Messi ya karɓi katin kora karo na farko a tarihinsa da yake doka ƙwallon ƙafa a ƙungiyar Barcelona. Ba zan cika ka da surutu ba, za mu ɗan sha ruwa kaɗan, idan muka dawo za mu ɗora a cikin wannan shirin namu mai farin jini, wato Duniyar Wasanni, daga nan gidan talabijin da rediyo na Unity wanda yake nan birnin Jos, babban birnin jihar Plateau. A dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Bari mu nutsa a cikin shirin. A wannan makon da muke ciki ne dai aka ci gaba da fafata gasar nan ta ƙwararrun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, wato NPFL a Najeriya ta shekarar 2021, wanda aka doka mako na biyar. A wannan makon ne ƙungiyar Plateau United ta lallasa takwararta ta Adamawa United da ci 3 babu ko ɗaya. Wanda ƙwallo ta farko ta fito ne daga kafar ɗan wasanta a minti na 44, wato ɗan wasa Amos Dadungen, wanda ya samu bugun daga kai sai mai tsaron raga. A bayan hutun rabin lokaci ne da aka je aka dawo na wannan wasa, tuni babban kocin ƙungiyar, Coach Abdi Isa Mai Kaba, wanda yake riƙe da kambun gasar NPFL ta shekarar 2020, ya sauyo 'yan wasa guda biyu, wato Kingsley Innocent da kuma ɗan wasa Wasiu Jimo. Kingsley Innocent shine ya nasarar jefa wannan ƙwallo ta biyu, inda shi ma kuma ɗan wasa Wasiu Jimo ya zage dantse wajen jefa wa ƙungiyar ƙwallo ta uku. Wannan wasa ya gamsar da al'ummar jihar Plateau da sauran al'ummar Najeriya wanda aka taka wannan leda a gabansu. Bayan karkare wasan, tashar Unity TV ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, Ta tuntuɓi babban kocin ƙungiyar na Plateau United, wato Coach Abdu Isa Mai Kaba. Shin menene sirrin wannan nasara? Baya ga nan ma ba mu ƙasa a gwiwa ba, mun tuntuɓi koci da ɗan wasa na ƙungiyar Adamawa United wanda ya taka ledarsa a can baya a ƙungiyar Plateau United, wato Muhammad Sale. Shi ma ya gaya mana dalilin da ya sa suka sha kashi a wannan wasan da sauran wasanninsu kuma da suke fama. A ƙarshen wasan dai duk da haka mun sake tuntuɓar magoya baya na ƙungiyar Plateau United wanda suka bayyana mana ra'ayoyinsu dangane da rashin bawa magoya baya dama su shiga su kalli wasa sakamakon wannan cuta ta COVID-19 da ta addabi duniya, wanda ya sa kwamitin wannan gasa ta ce za a dinga yin wasan ba tare da 'yan kallo ba, sai dai wasu masu ruwa da tsaki ne suke da alhakin shiga filin wasa. To a cikin filin wasa na Jos Complex Stadium wanda ake kan ginawa a nan birnin Jos, mun tuntuɓi ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ta Plateau United wanda ya samu damar shiga cikin filin kuma ya bayyana mana ra'ayinsa. Don haka bari mu je mu ga yadda aka jefa ƙwallayen na har guda uku a wasan Plateau United da ƙungiyar Adamawa United, da kuma mu ji ta bakin waɗanda suka samu halartar filin wasan. Mu je domin mu bawa idan mu abinci.
20 minutes at Anfield, still Liverpool 0, Manchester United. 20 minutes at Anfield, still Liverpool 0, Manchester United. Goal number 3, Rasiu. Rasiu Juma, Liverpool and Manchester.
To magana ta gaskiya, a kusan damammaki da muka samu yau muka ci uku, kusan a waje ma mun samu irinsu. Allah dai bai kaddara za mu samu sakamako mai kyau ba a wannan wasa da muka yi a waje. Amma na tabbata ya danganta da yanayin zuciyar 'yan wasan, ko suna ganin saboda a waje suke shi yasa in sun samu damammaki ba sa iya amfani da su yadda ya kamata. To amma dai muna ta ƙoƙari mu yi aiki a kan wannan, mu nuna musu ita football ɗaya ce, kuma a ko'ina in ka samu dama in ka ci ba wanda ba zai ce ma baka ci ba.
Coach, menene burinka a wasanka na gaba? Za ka ziyarci Katsina United a Muhammad Dikko.
To gaskiya a burina a wasan gaba shine a yi ƙoƙarin in samu maki uku a wannan wasan, ba don komai ba saboda tun da aka fara mun gwada sau uku ko sau biyu. Mun je Bauchi, Allah bai sa mun samu maki uku nan ba. Mun je Kaduna, Allah bai sa mun samu maki uku ba. So yanzu Katsina ne a gaba. So shi ma za mu iya ƙoƙarin mu ga ko Allah zai sa mu samu wannan maki uku. Da kuma za mu gyara abubuwan da muka gani a ɗan sauran wasannin da muka yi a waje, za mu gyara don mu gwada wannan kuma.
Abin da ya jawo mana wanda muka yi conceding wannan goal ukun nan, towards the last 2 minutes or 3 minutes, we lost concentration. Mun kasa samun nutsuwa a bayan ɗin ita tsakiya. Shi ya ja mana muka conceding two cheap goals ɗin a ƙwararren a lokaci. Wasan mu na gaba mu da Imba ne a gida. Amma in Allah ya so ya yarda, mu abin da muke roƙo a gun wanda LMC masu busawa, ƙananan teams ɗin nan a taimaka musu ana busa musu gaskiya. In aka busa ma team gaskiya, ko ka yi wannan losing, za ka yabi team da referee da kowa. Amma ba masu kuɗi kullum su dinga take marasa kuɗi ba.
Mun yi ƙoƙarin mu first half har zuwa second half mun riƙe game ɗin. To amma at least akwai ɗan wasu lapses da muka facing. Wani maybe yanayin changes ɗinmu da aka yi shine har ya causing muka relax aka samu wannan goals ɗin. Amma I'm very sure Allah da za mu yi ƙoƙari mu adjusting wannan gyaran da ya kamata mu yi. Akwai gyara da ya kamata dole daman da coaches ɗin za su koma su ƙara duba su gyara. To Allah ya yarda za mu ƙoƙari mu gyara wannan gyaran.
Ai kaga dai inda muka fara ƙwallon, Iya ƙoƙarin mu mun yi, golans ya yi ƙoƙari sosai. To alhamdulillah mun samu mun jefa ƙwallo na farko da muka samu penalty kenan. Second half kuma da aka dawo second half, da yanayin inda coach ɗin ya musu magana da sauransu, daga canjin da ya yi, in ka lura mutane biyu aka da canji uku ya yi, amma a canjin da ya yi kaga mutane biyu sun samu nasara, da Starlet da kuma Wasiu Jimo. To alhamdulillah, dama shi yasa ake so a zama we are united, kuma ana haɗa kan al'umma, shi yasa team ɗin suna bugawa da junansu, shi yasa har muka samu wannan nasara. Gaskiya rashin 'yan magoya baya yana kawo nukusani sosai, saboda wa'annan supporters da kake kallo su ne na 12 'yan ƙwallo. In suna fili suna jinjarin ɗin players ɗinsu, players ɗin suna jin ganga, suna jin abubuwan da yake faruwa, suna murna akan abubuwan da yake faruwa a cikin wannan fili. To don haka rashin zuwan magoya baya ba ƙaramin nakasu ba ne a Najeriya baki ɗaya, musamman jihar Plateau, saboda muna da magoya baya masu ɗimbin yawa ta kowane ɓangare muna da su, amma rashin shigowansu ba daɗi muke ji ba, amma muna ba su haƙuri saboda shigowar wannan cuta ta coronavirus ne. Da izinin Allah in abubuwa ya daidai, kowa da kowa zai shigo, mu ci gaba da abubuwan da muka saba yi a jihar Plateau.
A ci gaba da sauran wasanni kuwa a sauran filaye a faɗin Najeriya, idan muka yi duba da sauran wasannin za mu ga cewa ƙungiyar Nasarawa United ita ma fa ta yi nasarar jefa wa ƙungiyar Katsina United ƙwallo 1-0. Mu koma birnin Lagos, inda ƙungiyar MFM ta ƙwaci kanta da ƙyar a hannun takwararta ta Enugu Rangers ta garin Enugu, inda aka tashi kunnen doki 1-1. Haka a filin wasa na Afa Aku da ke can garin Makurdi, ƙungiyar Lobi Stars ta yi nasara ne akan ƙungiyar nan ta Dakada ta can jihar Akwa Ibom da ci 2-1. Haka zalika Sunshine Stars ta yi nasara ne akan ƙungiyar Warriors da ci 2-1. Idan kuma muka sake tuntuɓa za mu gane cewar fa ƙungiyar Wikki Tourists a wannan makon ta samo maki guda a waje akan takwararta ta ƙungiyar Akwa United, wanda suka tashi 1-1 a filin wasa na Next of Champions da ke can birnin Uyo. Wanda hakan yana nuna cewa fa gasar ƙwallon ƙafa ta NPFL in ka iya ne ka ƙwaci kanka. Wanda gashi kun ga yadda Plateau United ta jefa ƙwallaye guda uku, yadda suka zage dantse. Haka zalika gashi kun ga ƙwallo ɗaya da Nasarawa United ita ma ta jefa, da sauran yadda sakamako suke fitowa daban-daban. To wannan yana nuni da cewa fa gasar NPFL a wannan karan ta ɗauki ɗumi. Kasancewar kuma duk da ba 'yan kallo, da irin rahoton da sauran magoya baya suka nuna mana cewar rashin 'yan kallon fa yana ɗan kawo wa 'yan wasa na ƙasu. Su saboda haka muna kira da ita ma kwamitin na COVID-19 ta sake duba don ganin cewa magoya baya a ba su dama su ɗan dinga kallon wasan koda da tazarar zama ne, don gujin kamuwa da wannan cuta da ta addabi duniya mai shashshaƙe numfashi, wato COVID-19 kenan a turance. Gaskiya wannan wasanni ya ƙayatar, kasancewar yadda muka ga yadda ake taka ledar kai ka ce a lallai 'yan Najeriya a ƙasar Turai suke. To saboda haka muna yabawa kwamitin da ke shirya wannan gasa, musamman ma ƙarƙashin jagorancin shi shugaban LMC ɗin, wato Alhaji Shehu Dikko, kasancewa yadda ya jajirce ganin cewar an fara wannan gasa kuma ana yin ta kan tsari, sannan kuma gashi komai yana tafiya daidai da daidai. Haka su ma magoya baya na faɗin Najeriya gaba ɗaya, wannan haɗin kai da suka bayar aka tsaya ake jira har hukuma da gwamnati ta ba da dama a dawo filin wasa, ba ƙaramin nasara ba ce a gare mu, domin in muka kiyaye Allah zai kiyaye mu. To bari mu leƙa kuma sauran wasanni domin mu ga me yake tafiya a cikin wannan wasan. Na fa gaya muku dama tun a muhimman kanin cikin shirin cewa gasar nan ta NNL ita ma ana shirin fara ta. To idan muka samu lokaci, ko kuma in ce yanzu za mu ɗan yi ratse, za mu je mu ɗan kurɓi ruwa mu dawo, da fatan kuma kar ku gusa a gaban talabijin ɗinku. A cikin wannan shirin za ku ji wace waina za a toya ko kuma ake shirin toyawa a gasar nan ta ƙwararru aji na biyu. Ni ne naku a Tahir Babayo Abubakar a cikin shirin Duniyar Wasanni daga nan gidan talabijin da rediyo na Unity TV, murya cikin nazari. A dakace mu, muna dawowa.
Matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma, idan sun gyaru al'umma ta gyaru. Musamman masu dogaro da kai domin gudanar da ingantacciyar rayuwa na yau da kullum. Wannan dalili ya sa gidan talabijin na Unity TV ya ƙirƙiro muku shirin matasa.
Shirin matasa zai ringa zuwa muku a duk ranar Litinin da misalin 11:30 na safe zuwa 12. Ku kasance tare da ni Fatima Abubakar a cikin shirin matasa a tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu je hutun rabin lokaci, na bayyana mana cewa fa za mu duba da gasar nan aji na biyu ta NNL ta ƙwararrun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta Najeriya. To fa an raba jadawalin gasar, wanda a jihar Ebonyi a makon da ya gabata aka rarraba wannan gasa zuwa kashi har guda huɗu. Akwai rukunin A mai lamba 1, akwai rukunin A mai lamba 2, akwai rukunin B mai lamba 1, akwai rukunin B mai lamba 2, wato A da B amma kuma mai lambobi biyu. Kasancewar ba a yin gasar bana ta zama doguwa, kasancewar suna ta korafin cewa su kwamitin da ke shirya wannan gasar suna neman tallafi daga kamfaninnika da masu hannu da shuni domin wannan gasar ta zama ana yin ta miƙaƙƙiya guda ɗaya. Amma kasancewar fa babu masu tallafawa gasar, ana ƙoƙari ne gasar ta bunƙasa, sai aka kasa ta kashi guda biyu, sai zama a arewaci akwai jadawali guda biyu na ƙungiyoyin arewa, haka a kudanci. To mu leƙa a jadawalin arewa dai, wato a rukunin A mai lamba 1 akwai ƙungiyar El-Kanemi Warriors ta garin Maiduguri, akwai EFCC ta birnin tarayya, akwai NAF Rocket ta birnin tarayyan, akwai Oya Sport ta garin Suleja da ke can jihar Minna kenan, sannan akwai Rarara FC. Ƙungiyar wannan shahararren mawaƙin ne fa wanda kowa ya san shi, ya yi shura a ɓangaren waƙoƙin siyasa, kasancewar bana ma ya shigo yana yin waƙoƙin ƙwallon ƙafa, wato Rarara tana wasanta ne a ƙaramar hukumar Kahutu a can jihar Katsina. Sannan akwai Sokoto United, akwai Gombe United, akwai Akulu Sandi ta garin Lafiya, wato can jihar Nasarawa kenan, akwai Green Beret ta garin Zaria, akwai Mighty Jets Football Club ta garin Jos, duka a rukunin A ɗin. To idan muka je rukunin A mai lamba 2, akwai Niger Tornadoes ta garin Minna, wanda ita ma ban ba manta ba kimanin shekaru 2 kenan tunda ta sauka daga wannan gasar. Na san tana fafutuka ne ta dawo wannan gasa ta Premier. To tana rukunin A ne mai lamba 2, inda ƙungiyar nan ta Road Safety ita ma tana rukunin, inda DMD ta garin Maiduguri tana cikin wannan rukuni, akwai ƙungiyar Malumfashi United, akwai ƙungiyar Kebbi United FC, akwai Yobe Desert Stars, sannan akwai ƙungiyar Zamfara da Kogi da kuma ABS, wato Abubakar Bukola Saraki ta garin Ilori, sannan akwai Real Stars, sannan akwai ƙungiya Real Stars. Su ne ƙungiyoyin da suke cikin wannan rukuni. Idan muka je kudancin Najeriya kuma, shine mai rukunin ba mai lamba 1, akwai ƙungiyar nan ta Go Round da Stationary Stores, 3AC Dynamite Force, akwai Delta Force da Nilayo, sannan akwai ƙungiyar Nnewi United da Vandazar, akwai Ekiti United da ƙungiyar Rivers United, a ƙungiyar Calabar Rovers a gafarce ni, sannan akwai ƙungiyar Giant Brilliance, akwai ƙungiyar Akanjobi FC a wannan rukuni. Idan muka je kuma rukunin ba mai lamba 2, akwai ƙungiyar Bendel Insurance, wanda na san ba za ku manta da wannan ƙungiyar Bendel Insurance ba, kasancewar ta yi fitattun 'yan wasa a Najeriya irin su dan wasa Stephen Keshi, wanda filin wasan ta ma an sabunta shi da sunan wannan marigayi tsohon kocin na Najeriya, wato Stephen Keshi. Akwai ƙungiyar Joy Comment, akwai ƙungiyar nan ta Crown FC, akwai J Atete, akwai Afix Crane FC, akwai Remo Stars, akwai Ibom Youth, akwai FC One Rocket, akwai ƙungiyar nan ta God Sky, sannan da Bayelsa United. Duka-duka a cikin wannan jadawali na gasar NNL aji na biyu a cikin gida Najeriya kenan, wanda a ranar 30 ga wata na Janairu da muke ciki ake sa ran za a fara fafata wannan gasa. Saboda haka kar ka bari a baka labari, ka zamo mai bibiyar wannan wasa har kafin hukuma ta ba da dama da hukuma za ta ba da dama a koma kallon filin wasan. To kun ji dai yadda ta kaya a can ɓangaren. Bari mu sake duba da wani rahoton da yake cewa fa a wannan makon fa 'yan ƙasa da shekaru 17 na Najeriya, wanda aka fi sanin su da Golden Eaglet, a gasar nan ta a yammacin Afirka wanda ake kiranta da WAFU, Najeriya ta sha kashi a hannun ƙasar Ivory Coast da ci 3-2 a wasan ƙarshe. Amma duka ƙungiyar Ivory Coast da Najeriya sun Tikitin cancanta shiga gasar nan ta a nahiyar Afirka wanda aka fi sani da AFCON na 'yan ƙasa da shekaru 17 a cikin wannan shekara. Sannan kuma ƙungiyar Burkina Faso da tintini ta sha kashi a hannun Najeriya a wasan kusa da ƙarshe, ita ma ta samu kyautar tagulla bayan ta zamo ta uku a cikin gasar, bayan ta doke takwararta ta ƙasar Nijar da ci 11-10 a bugun daga kai sai mai tsaron raga. To Najeriya dai kun ji cewa fa ta gama a na biyu, kuma sannan za ta wakilci Najeriya, za ta wakilce mu a zuwa gasar nan ta AFCON ta 'yan ƙasa da shekaru 17 a wannan shekarar, kuma a ƙasar Morocco ne za a fafata wannan gasar. Kasancewar 'yan ƙasa da shekaru 20 na Flying Eagles fa a birnin Lome na ƙasar Togo watan da ya gabata mun fice daga cikin wannan gasa. To yanzu Golden Eaglet ƙarƙashin jagorancin coach Fatayi Amawo, ƙungiyar ta sake dawowa ta sama mana wannan tikiti na Nations Cup na Najeriya. Na san kuma 'yan Najeriya za su ji daɗi lallai lallai idan har muka samu wannan tikiti. To ina ga zan ɗan sha ruwa a nan, idan na sake dawowa ba abin da nake jira illa za mu harba ƙasar Turai domin mu ga wace waina ake tona ita ma a can ɓangaren ƙwallon ƙafa. Don haka kar ku gusa daga talabijin ɗinku kuma kar ku canza tasha, ku kasance da shirin Duniyar Wasanni. Muna dawowa.
Likitan Unity shiri ne da muke tattauna batutuwan da suka shafi kiwon lafiya, inda muke gayyato muku ƙwararrun likitoci tare da masu faɗa a jihar kan kiwon lafiya domin wayar da kan jama'a akan abin da ya shafi kiwon lafiya.
Ciwon hanta nau'in B.
Siga da maiƙo a cikin kayan abinci.
Mu sani lafiya jari ce, sannan ita ce ginshiki kuma tubalin kowace ingantacciyar al'umma.
Bare ya kawo ma tarnaki a harkar lafiya.
Har wa yau matakin farko na kula da lafiya shine samun sahihi, ingantacce kuma nagartaccen bayani akan abin da ya shafi kiwon lafiyan. Ku kasance tare da ni Jamil Abdullahi Mazadu a shirin Likitan Unity wanda zai ringa zuwa muku duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana. Ku kasance da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Sai muna da lafiya za mu yi walwala duniya.
Unity TV.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin namu mai taken Duniyar Wasanni daga gidan talabijin da rediyo na Unity da ke birnin Jos, babban birnin jihar Plateau. A cikin wannan shirin namu ne kun ji yadda aka fafata kuma kun kalli yadda sakamakon wasanni suka gabata na gasar NPFL da kuma sauran rahotanni. To yanzu idan muka leƙa ƙasar Turai dai, a wannan karo a makon da ya gabata ne gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafar duniya Lionel Messi ya samu katin kora a fili karo na farko a tarihinsa na ƙwallon ƙafa a ƙungiyar Barcelona. Wannan ɗan wasa Lionel Messi dai ya samu katin kora ne a ranar da ƙungiyarsa ta Barcelona take doka gasar cin kofin Super Cup tsakaninta da ƙungiyar Athletic Bilbao, wanda ƙungiyar Barcelona ta sha kashi da ci ƙwallo 3-2. An kori gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafan duniyar da Lionel Messi ne a bayan mauje ɗan wasan ƙungiyar Athletic Bilbao, wato Asier Villalibre. Bayan mauje shi da wannan ɗan wasa yi, tuni alƙalin wasa ya ce, "Kai Lionel Messi, zo nan," sai ya aika shi waje karo na farko a tarihin wannan ɗan wasa, wato Lionel Messi. Ɗan wasan da bai ji daɗin wannan kora da aka yi masa ba. Haka zalika kuma ƙungiyar ta Barcelona, ta bakin babban kocin ƙungiyar Ronald Koeman, ya fito yana kare wannan ɗan wasa Lionel Messi na cewa fa an takura wannan ɗan wasa ne, sannan kuma an taka da shi a cikin fili. Wannan dalilin ya sa ɗan wasan ya tunzura, kuma a lokacin da ya samu wannan katin kora, Lionel Messi yana ƙoƙarin ɗaukar ƙwallo ne ya yi kale, amma tuni ɗan wasa Asiyar ya shige gabansa, wanda Lionel Messi ɗin ya mauje shi. Faifan bidiyo na VAR shine shaidawa alƙalan wasan cewa fa Lionel Messi ya mauje wannan ɗan wasa. Tuni alƙalin wasa ya aika Lionel Messi zuwa kan kujerar kallo.
A hukuncin da kwamitin zartarwa da ladabtarwa na hukumar gasar La Liga na Spaniya ya zauna ya duba ya gani, ya ce wannan katin kora kai tsaye da aka ba wa Lionel Messi, ka'idar shi dakatarwa ne na wasa biyu, amma kasancewar maujewar ta yi muni da yawa, kwamitin ya ƙara wa ɗan wasan duniyar Lionel Messi dakatarwar wasa guda huɗu. A yanzu dai ɗan wasan Lionel Messi ɗin ba zai doka wasan Barcelona guda huɗu ba, kama tun daga gasar nan ta La Liga da sauran kuma gasa ta cikin gida da sauran kuma gasa ta ƙasar Spaniya, wanda hakan ya kawo cece kuce da kuma tambayoyi da ra'ayoyin mutane da yawa a shafukan sada zumunta a faɗin duniya ta cewa Lionel Messi an san cewa dai a Argentina ya samu katin kora har guda biyu, to yau kuma gashi a Barcelona ya samu guda ɗaya, wanda shine karo na farko. To ba san dai ra'ayinku ba, amma zan so ku je shafinmu na Facebook na Unity TV ku ajiye ra'ayoyinku dangane da wasanni da muke kawowa a wannan shiri, da kuma tambaya ko tarihin wani ɗan wasa ko kuma wani bayani ko kuma wani ƙarin bayani dangane da shirye-shiryenmu. Idan kuka rubuta #duniyarwasanni, sai ku yi bayanin da kuke so ku yi, ko kuma ku je kan handle ɗina na Facebook wato Attahir Babayo, ko kuma ku garzaya Instagram, nan ma ina nan a Attahir Babayo. In Allah ya yarda dukkanin saƙonninku za mu dinga karantowa. Kar ku sha'afa, wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kun ga dai yadda muka tsakuro muku, kuma za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri a dukkan mako, kuma zai dinga kawo baƙi na gida da na waje domin jin me yake tafiya a harkar ƙwallon ƙafa. Jama'a, kar ku shagala, kuma kar ku manta, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ni ne naku Attahir Babayo Abubakar da ke cewa sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Wasanni. A huta lafiya.